Alaihi salatu wassalam ya kewaya aljanna. Annabi yake gaya mana, saboda tsarkin aljanna da ɗan aljanna, Allah bai tanadi inda ɗan adam zai tsartar da yau a cikin aljanna ba, saboda tsarkin aljanna da ɗan aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na ga ni'imar aljanna, na ga dausayin aljanna. Wato da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa kowane ɗan adam na duniya aljanna misalin girman duniya, da kowa sai ya samu aljanna. Wato aljanna tana nan, ga ta nan ta yalwatu. Allah yana shela, ina bayan nawa, ina masu biyayya, su zo ga aljanna na basu. Babu, sai dai Allah ya ƙagi maza, ya ƙagi mata, Allah ya cika aljanna da su dam. Ita kuma wuta, wato Allah baya ƙagar wasu ya sa su a wuta, a'a, sai dai Allah ya ɗauki ƙafarsa ta ƙudura, Allah ya ɗora ta akan wuta, ta dinga ƙara ƙat ƙat ƙat, tana takurewa, a haka za ta cika dam. To a ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam wato ya shiga aljanna, ya zagaya, ya ci ɗan icen aljanna, ya ci tufar aljanna, ya sha zuman aljanna, ya sha ruwan aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam ya fito daga aljanna, mala'ika Jibril ya riƙo hannun Annabi, sun dawo zuwa wannan duniya. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bankwana da sama baki ɗaya, Annabi ya dawo duniya. Duka wannan Isra'i da Mi'iraji bai fi a awa ɗaya Annabi ya Isra'i ya je dawo ba, tafiya ce ta miliyoyin shekaru, amma a ɗan daƙiƙan lokaci Annabi ya yi ta ya gama ya wuce. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya dawo, sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, duk ni'imar da Allah ya yi maka, to ya ma'aikin Allah ka zantar da ita. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to ya Jibril, idan na gaya musu na je Baitul Maqdisi, na je sama, na yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ai mutane za su ƙaryata ni. Ai mala'ika Jibril ya ce, a'a ya ma'aikin Allah, idan mutanen Makka sun ƙaryata ka, Abubakar Siddiq zai gaskata ka, kazantar. To Abajal wato yana da wata ɗabi'a, kullum ya ga Annabi sai ce, to ya ɗan Abdullahi, yau da wani labari ka zo mana? Annabi idan wahayi ya sauka sai ya ce kaza kaza. Aiko sai aka yi sa'a, a wannan dare an yi Isra'i da Mi'iraji da manzan Allah. Annabi alaihi salatu wassalam gari na wayewa ya tara jama'a yana ba su labari. Abajal ya tara Abajal ya ce, to ya ɗan Abdullahi, kamar yadda ka gayan maganan nan ni da kai, in na tara ma jama'a za ka maimaita? Annabi ya ce ƙwarai. Abajal yayye kuwa jama'a ta zo ta tari gaban Annabi. Abajal ya ce, to maimaita abin da ka faɗa min daga ni sai kai. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya ku mutane, haƙiƙa a daren jiya mala'ika Jibril ya zo min, ya yi Isra'i daga ni daga nan Baitullahi Haram izuwa Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdisi izuwa sama ta ɗaya, daga ta ɗaya izuwa ta biyu, daga ta biyu izuwa ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta bakwai, daga nan izuwa al'arshin Allah, daga al'arshin Allah izuwa abin da kuma Allah ya kai ni inda babu wanda ya sani daga ni sai Allah. Ai aka tari jama'a, Annabi alaihi salatu wassalam sai Abajala ce, tsaya ya ɗan Abdullahi, Baitul Maqdis fa ka ce ka je, ka san Baitul Maqdis tafiya ce ta kwana 40 ana gudu a doki a je, kwana 40 a dawo, tafiyar kwana 80 aka yi da kai a dare. Annabi ya ce ƙwarai. Sai wasu daga cikin mushrikai sa Abajal suka ce, to in ka je Baitul Maqdisi, labarin Baitul Maqdisi muke so, siffanta mana. To Annabi alaihi salatu wassalam sanda ya je Baitul Maqdisi da daddare ne, amma bai ƙare wa Baitul Maqdisi kallo baki ɗaya ba. Ai Annabi sai sun kui da kai ya shiru, sai Allah ce, ina Jibril, ka ɗauko Baitul Maqdisi ka je ka haska wa manzon Allah ya siffanta musu yadda Baitul Maqdis take. Ai mala'ika Jibril ya dira a duniya, a duniyar Baitul Maqdisi, ya ɗago Baitul Maqdisi kawai sai ya hasko manzon Allah. Ka ji asalin TV plasma kenan misali.
Za ka ajiye ta a bangon gidanka, ka ɗauki remote ka danna, yanzu sai ka kamo ƙasar America, ka kamo China, ka kamo Germany, ka kamo gashi nan dai. Kana zaune a ɗakinka sai ka haska ka kamo duk inda kake so. Wannan wato mu'ujizar manzon Allah ce. Kai ba ma TV ba, ga wayarka nan. Ni ina Najeriya Kano, kai kana Ghana, ko kana Kamaru, ko kana Algeria, ko kana Brazil, ko kana wato ƙasashe mabambanta, amma kana ɗakinka kawai sai ka tafa, sai ka kamo ni, gani nan kawai sai bayani nake, kai kuma kana can a ɗakinka kana kallo na. Ni ina Kano, kai kana wata ƙasar. To haka Allah ya fitar. Wannan mu'ujizar annabi ce alaihi salatu wassalam. Shi yasa ai Jibril kawai sai ya saka wa annabi Baitul Maqdisi. Annabi ya ce to ina masu tambaya, ku zo ku ji yadda labarin Baitul Maqdis yake. Annabi ya ce to a Baitul Maqdisi wato masallaci ne, a gefen masallacin nan Allah ya albarkace shi da shukoki, ma'ana bishiyu. Sannan bishiyun nan na ni'ima ne masu ‘'ya'yan itatuwa masu daɗi, ga ƙoramu a gefen wannan masallaci. Sannan wato daga bayan masallacin akwai wani rami wanda in an yi shara ake zuwa a zuba. Sannan masallacin nan akwai daga gefensa wato akwai ainihin ƙoƙuna wanda ake ɗiban ruwa a ciki ai alwala. Sannan masallacin nan yana da ƙofa uku, aka ce huɗu, akwai ta gabas, ta yamma, ta kudu. Sannan kana shiga masallacin yana da shimfiɗu guda biyar. Idan ka shiga ga shimfiɗa ɗaya, ga ta biyu, ga har zuwa guda biyar. A gefensa na dama akwai irin alkukin nan wanda ake ajiye fitila. Daga nan ma akwai irin alkukin nan wanda ake ajiye fitila irin a ci balbal ta wannan zamanin. Annabi sai ya fara ba su labari, yana ba su labari, masallacin nan yana da tumbobi guda kaza, yana da kaza. Walid ibn Mughira ya raɗa wa Abajal ya ce wai wato faɗan gidan Abdullahi fa da gaske fa ya je Baitul Maqdis nan, duk abin da yake faɗa haka muke gani gashi. Abajal ya ce kai dai ishiru, kar ma ya ji kana faɗa ya zaci za mu yarda da shi. Wato su Abajal sun san abin da annabi yake faɗa gaskiya ne, amma su imani ne ba za su yi ba. A taƙaice annabi ya ba su labari baki ɗaya. Bayan annabi ya gama ba su labari, aka samu masu imani kimanin mutum 40,000 a wannan lokacin. Ai Abajal kawai sai fita, annabi ya zauna tare da waɗannan waɗanda suka yi imani. Annabi ya ci gaba da ba su labari, ya ci gaba da ba su labari. Abajal kawai sai ya je ya tari Sayyidina Abubakar, ya ce ya Abubakar, ka ji kuwa abin da sahibinka ya zo da shi yau? Abubakar ya ce me ya zo da shi? Ai da zan gaya ma kai ma da kanka sai ka ƙaryata shi. Ya ce faɗi menene? Ai ya ce a daren jiya an yi Isra'i da shi daga nan Ka'aba zuwa Baitul Maqdisi. Amma ya Abubakar, kai dai ka san Baitul Maqdisi tafiyar kwana 40. Sai Abubakar ya ce tsaya Amr ibn Hisham, ai da zai ce ma daga Baitul Maqdisi an hau da shi sama, to da na yadda da abin da ya faɗa. Wato shi yasa imanin Abubakar kat ne, ba fa a ba shi labarin annabin ma ya hau sama ba, a'a, cewa yayi da za a ce annabi ya ce ya hau sama, to da ya gasgata, magana ta ƙare. A ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam ya yi Isra'i da Mi'iraji, ya je ya ga Allah, ya gana da Allah, ya zauna da Allah, ya zance da Allah. Babu mai son manzan Allah sai na Allah ba, duk wanda ya ga annabi sai ya tuna Allah. To a ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam ya ga abubuwan mamakai da yawa. Shi yasa waɗanda suke cewa annabi alaihi salatu wassalam bai ga Allah ba, a'a, akwai kuskure. Duk da dai karatu ne amma fahimtar su ce, amma magana ta gaskiya annabi alaihi salatu wassalam ya ga Allah, ya ga Allah. To kai yanzu idan aka ce annabi ya ga Allah, kai menene ya tauye ka dan Allah? Ai girma da daraja na manzon Allah ne. Kamar yadda na sha faɗa, ba ma annabi Muhammadu, a'a, kai ma ranar alƙiyama za ka ga Allah.
Ballantana manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kai ma za ka ga Allah, ballantana manzon Allah, wanda duk duniya Allah bai ƙagi wani kamar manzon Allah ba. Kai bara ma ka ji in gaya ma, wannan ba shi ne karo na farko da annabi ya fara ganin Allah ba. A'a, ai annabi ma ya fara ganin Allah tuni ne. Ɗauki ainihin tun azal, tun azal da Allah subhanahu wata'ala ya ƙagi ruhikan mala'iku, ya ƙagi na annabawa, mu ma farar fata Allah ya ƙage mu, ya tattara mu baki ɗaya a azaliya tun kan Allah ya halicci jasadiyar mu. Me Allah ya ce da Allah ya tara mu a rayuka ga baki ɗaya? Allah cewa alastu bi rabbikum, ya ku bayina, shan ba ni ne Ubangijinku ba? Kowa ya shiru, aka rasa mai bawa Allah amsa. Ai ruhin manzon Allah kawai sai ya motsa, kawai sai ya fita, sai ya kalli zallan haƙiƙanin Allah. Allah annabi da ya kalli zallan haƙiƙanin Allah, mai annabi ya ce? Bala anta rabbuna. Ƙwarai da gaske, tabbas ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu. A wannan lokacin annabi ya ga Allah a haƙiƙanin yadda Allah yake, ya gan shi, shi ya ma iya ba wa Allah amsa. Shi yasa Allah ya ce to ya Ahmad, na san duk halitta ta baki ɗaya ba mai iya bani amsa sai kai, fita gefe. Kawai annabi Allah sai ya fitar da shi gefe, a ruhi sai Allah ya fitar da shi. Bayan Allah ya fitar, sai Annabi Ibrahim, bala anta rabbana, Annabi Musa, bala anta rabbana, annabi Isa, annabi, kowane annabi sai ya amsa. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ya ka fitar da wannan daga cikinmu? Sai Allah ya ce, ya Ibrahim, wannan mutukar yana cikinku ba wanda zai iya motsi. Sanda yana cikinku da na tambaya ba wanda ya amsa, amma yanzu da ya fita gashi nan duk kun amsa mu. Shi yasa a wannan lokaci duk wanda ya ce bala anta rabbana, to shine wanda a nan duniya ya yadda da Allah kuma ya gazgata Allah, magana ta ƙare. To shi yasa annabi alaihi salatu wassalam, wato girman alƙadarinsa ya wuce duk yadda kake zato. Na sha faɗa kuma zan ƙara faɗa, duk wanda ya ji ana faɗar annabi a ransa baya jin daɗi, to munafiki ne. Ana faɗar manzon Allah, ana faɗar girman annabi, darajar annabi, alfarmar annabi, ƙadarin annabi, isar annabi, amma kai a zuciyarka kana jin ba daɗi, to kai munafiki ne. Karin ma in an ce ina mai imani ka ɗaga hannu, kar ka ɗaga. Saboda me? Babu annabin a ranka, magana ta lalace maka, alayhi salatu wassalam. Ko kuma an kafa lasifika ana molidi, ana faɗar annabi, kana kwance a ɗakinka, kana chatin da wayarka, ko kana kallo, ko kana wani abu, ko bacci, ka ce masu molidin nan sun takura ma. Ana faɗar annabin ka ce an takura ma. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi. To a taƙaice nan ne ƙarshen Isra'i da Mi'raji. Allah ka yi mana muwafaƙa, Allah ka sa mun dace, Allah ka yi mana tukuici da haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar ƙaunar annabi ta gaskiya. Allah kar ka zamar da mu, Allah kar ka mana salbu. Alfarma annabi alaihi salatu wasalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli haza